Kuna sauraron Kibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu a wannan lokaci bawan Allah, wato malami wanda aka fi sani da suna Malami Barota, shike tare da mu yake ba mu karatuttuka masu tsada. A Sheikh wato Salihu kenan, shi ke tare da mu, Abdullahi, wato mai lakabi Malam Mai Barota. Malam Mai Barota, Sheikh Ibrahim Inyas, wannan bawan Allah nan, wato wanda yake duk mutanen Tijaniya sun yadda kaman babban waliyi ne. Wannan bawan Allah, akwai wani maganar da muke ji cewa kaman ranar tashi alkiyama zai kwashe mutane ya sa su aljanna, shi kuma wasu mutane ma an ji wani lokaci a cikin wani karatun da ka taba yi, ka ce akwai wani bawan Allah mai suna Kwame Nkrumah daga Ghana da kuma Yakubu Gowon daga Nigeria. Wanga duka kace za su shiga aljanna. To wanga kuma duka arna ne, ba musulmai ba ne suka mutu. Menene ainihin bayanin da za ka yi muna mu fahimci wannan maganar nan? Shin Shehu Ibrahim yana da wannan iko zai kwashe mutane ya sa su aljanna, wasu ma wai cikin aljifinsu zai sa su ya shiga da su cikin aljannan nan? Muna tare da kai, na san ka muna bayani mu fahimci wannan maganar nan. Bismillah, Sheikh.
Wato wannan kaset nawa da ka ji, ko wannan magana da kuka ji a kaset na maganin zancen Maulana Sheikh Ibrahim Inyas.
Na'am. Na'am.
Zai ɗebi ya zai Nkrumah da Yakubu Gowon da Ironsi zai shigar da su aljanna, kuma gashi ba musulmi ba ne. Wasu ma daga cikinsu sun riga sun mutu, kamar Ironsi ya mutu, Nkrumah ya mutu, Yakubu Gowon ne kaɗai yake da rai kawo yanzu haka magana da muke yana raye. Shi wannan magana ba a sa maganan da na yi duka a cikin wannan kaset ɗin ba. Sai ya zama kaset ɗin an rage wani magana aka sa wani magana ɗin.
Na'am.
Amma yanzu zan maka bayani wancan maganan da aka rage wanda ba a saka ba, don bayanin ya fito duka, kuma ka ji makircin da aka ɗan ƙulla mini ko aka ɗan shirya mini saboda ɓatanci irin na mutane.
Kibla FM.
Wanda a lokacin da na yi wannan maganan muna faɗin karamomi ne. Su waliyan Allah, Allah ya musu baiwa da karamomi daban-daban, iri-iri, kala-kala. Daga cikin karamomin da Allah ya wa bayan Allah, akwai wanda in ka gan shi sau ɗaya ba a rayuwarka, in an kai lahira Allah ba zai kona ka ba. Daga cikin bayan Allah, ban ce maka Shehu Ibrahim ba fa, waliyan Allah wanda Allah ya yarda da su, akwai wanda in ka gan shi sau ɗaya ma a rayuwarka, albarkacin ganinsa da kai, in an ce lahira Allah ba zai kona ka ba. Akwai wanda in ya shigo gari ya taka kafarsa guda ɗaya ba ma biyu ba, albarkacinsa mutanen garin duk Allah zai musu rahama. Akwai wanda in yi numfashi a cikin gari, mutanen garin baki ɗaya Allah zai musu rahama. Akwai wanda in aka ci abinci tare da shi ko ya ci abinci ya rage aka ci, Allah zai wa mutanen da suka ci wannan abincin ko suka ci ruwan da ya rage rahama. Akwai wanda in ya wuce ta makabarta ya addu'a, hatta da wanda suke cikin azaba, Allah zai musu gafara da rahama albarkacin wannan bawan Allah waliyin nasa. Akwai su suna nan iri, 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 kala, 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 daban-daban. Akwai irin su Abu Yazid al-Bastami. Abu Yazid al-Bastami yana kan abin hawa, bulalarsa ta faɗi. Wani bawan yana ƙoƙarin zai sauko ya ɗauki bulalan, wani bawan Allah ya miƙa masa bulalan. Wannan aikin shi ne kaɗai wannan bawan Allah da ya je lahira Allah ya masa rahama da gafara. Ya yi wa waliyin Allah hidiman kawai bulalarsa ta faɗi ƙasa yana kan abin hawansa dabbarsa. Da suna nan barjik barkatai da yawan gaske. Wannan na buga maka misalai ne na waliyan Allah da masu baiwa wanda Allah ne ya so ya ga dama ya yarda da haka a kansu. Saboda Allah ya yi musu alkawari a cikin suratul Yunus, Lahum al-bushra fil hayati dunya wa fil akhirati la tabdila li kalimati llahi zalika huwa al-fawz al-azim. To na dawo kan maganar Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cikin irin wayannan manya-manyan waliyai na duniya. Yana cikin irin wayannan manya-manyan waliyai wanda Allah ya yarda da su. Yana cikin irin wayannan waliyai manya-manya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su abin da ya ba su tsakanin ki da su. A wancan lokacin da ne wannan kaset ɗin muna maganan karamomin sa ne.
Kibla FM, Kibla FM.
Sai muka yi maganan inda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani. Ibrahim yana cewa radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake so na, masoyi na, da kuma wanda ya ganni in alƙiyama ta tsaya, waɗannan guda biyu, wanda yake so na da wanda ya ganni, in alƙiyama ta tsaya suna cikin aljanna ta dawwama. Kuma wannan magana na faɗe ta ne ba kirkira ba ce, haka take. Daga nan magana ta ci gaba a wancan lokaci har muka kawo kan su Nkrumah, su Ironsi, su Yakubu Gowon, akan sun gan shi kuma suna son sa kuma sun masa hidima. Sai nan ne nake ƙara bayani a cikin wancan kaset ɗin, na ce to amma fa an tambayi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lokacin da ya je Misra ko Saudiya ne, sun tambaye shi suka ce, Shehu Ibrahim, mun ji wani baiti da ka faɗi cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani, wanda yake son ka da wanda ya ganka dukkan su yan aljanna ce, aljannar ma ta dawwama. Shehu Ibrahim, kai ka faɗi wannan kalma? Sai ce ƙwarai ni na faɗe ta. Sai suka ce masa, to ya al'amarin yake? Yace al'amarin haka yake da kuka ji na faɗi. Duk masoyi na ɗan aljanna ne, wanda ya taɓa gani na shi ma ɗan aljanna ne. Sai suka ce masa, Shehu Ibrahim, kar ka manta fa, kai ɗin nan kana yin tafiye-tafiye, kuma tafiye-tafiye nan da kake yi ba garin musulmi kaɗai kake zuwa ba, har garin kafirai ma waɗanda ba musulmi ba kana zuwa. Kuma ko garuruwan musuluncin da kake zuwa, wasu garuruwan musuluncin ai da akwai waɗanda ba musulmi ba, kafirai. To yanzu duk wanda ya ganka shi nan ko kafiri ne ya zama ɗan aljanna? Suka tambayi shi Ibrahim, ni kuma nake mayarwa a wancan kaset ɗin da ba a sa muku wannan ba. Sai shi Ibrahim ya ce, na ji tambayan ku, da Allah ni ma zan muku tambaya. Sai shi Ibrahim sai ya ce musu, tambaya guda ɗaya zan muku. Da Allah, Abu Jahil ya ga Sayyidina wa Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ko bai gan shi ba? Sai suka ce ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, ya gan shi, har ya yi zamani da shi.
Kibla FM, Kibla FM.
Sai Shehu Ibrahim ya ce shikenan, kun faɗi jarrabawa, ba ku ci jarrabawa ba. Sai Shehu Ibrahim sai ce musu, ai Abu Jahil bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin ganin da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai suka yi masa ba. Da Abu Jahil ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama irin ganin da Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Aliyu suka masa, da yanzu haka bai shiga wuta ba, da yanzu shi ma yana aljanna. Da haka ni ma irin wannan ganin ne. Ya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama gani na makanta, saboda bai yi imani da shi ba, bai karɓi addininsa ba, bai samu haskensa ba, kuma bai shiga cikin shiryar manzon Allah ba, har ya mutu kafiri. Suka ce wallahi haka ne. Sai ce to ni ma irin wannan ganin ne, ni ma irin wannan ganin ne. Duk wanda ya ganni Sharaɗin bayan mutum ya ganni ya so ni, to sai ya yi aiki irin nawa. Ni ko aiki na duka, iza sara khairun nasi, iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Ni kuma aiki na duka irin aikin manzon Allah ne. To duk wanda ya gani ya karɓi addinin annabi a hannuna, kuma ya tsaya ya kiyaye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to shikenan ya zama ɗan aljanna. Amma wanda ya gani bai yadda da abin da nake yi ba, ko bai karɓi addinin annabi ba, ko ya karɓa bai yi addini irin yadda ya kamata ba, to wannan hukuncin sa yana kansa. A wancan kasa din muka ce da haka nan in wa'annan mutanen sun karɓi addini, to shi kenan. In ba su karɓa ba, ga abin da dai Shehu Ibrahim ya faɗi radiyallahu ta'ala. Wannan shine abin da muka faɗi a wancan lokacin.